Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina wa darajati darajati. Kasfir gumati ma rabbina sallallahu. Yau ina son ba da wannan itacen yanzu. Ka kalle shi mai kyau, shinkafa, inda aka yi noman shinkafa. Aka yanka shinkafan, ga saura suna so su fito. Mai gida, wannan shine arziki. Arziki iya arziki. Idan ka san wannan kai mai gida, kai kan ba kai ba tambayan wani mutum ba ni da shi yau gobe babu ƙarfi. In har ka san wannan abu, haka zalika zan gaya maka yanzu mai sauƙi. Daga baya zan zo in yi magana kan jijiyoyinsa. Kamar wanda yana kan kujera ba ka sa cire ka. Jijiyoyin wannan ɗin ne zai sa da yardan Ubangiji shi kenan. Bai da wuya ma. Wannan wurin sai dai in kai ka gaji ka bari, ko kana ofis, ko an aje ka a bakin boda, ko an aje ka a wani aiki dai kafin nan, ko kuma an baka riƙon ƙwarya kai baka so ka bar wannan wuri. Mai gida, ko kuma sarki ne ya yi ba a son shi, ko kuma wanda misali a ce gwamna ne yana gani kamar za a zo a cire shi. Ai matsayi dai wanda ka riga ka samu ana so a cire, a'a, ko kuma kana cikin wani abu kana kan samu, kar a zo a yi maka sihiri a tsayar da samu. Jijiyan wannan ne yake yi. A sama zo wannan, zo ka riƙe. Zan fahimtar da kai yanzu yanda za ka gane. In Allah ya yarda. Jijiyan shi gashi, ka gani mai laushi. Ka gwada mai gida yau ko gobe ka samu ka yanka wannan, ka sa wuta ka ƙona, ka sa turare. In ka je ofis na mata da maza jama'a ba barin sa. Idan aka haɗa ma wannan yanzu kai za ka haɗa ka yanka wannan gaba ɗaya kawai, sai ka nema fatan bushiya ka saka cikin fatan bushiya. Ba ka saka fatan bushiya ba, sai ka nannaɗe fatan bushiyan sosai, sai ka nemi fatan mesa. Fatan bushiyan da ka nannaɗe sai ka ajiye a cikin fatan mesa sai ka rufe. Ba ka rufe ba sai ka ajiye a wallet naka ko ka ajiye a gida. Muddin wannan yana nan, aikin da kake ciki ba isa kore ba, sai dai in ka gaji za ka ritaya. Na mace idan kin haɗa wannan kin saka a ɗakin ki, ko kishiyoyi 100 ne suka zo za su bar ki gida, ba su isa ba ma. Namiji an baka wani matsayi kana tsoron kar a cire ka, ka yi amfani da shi. Masu neman arziki gashi. Kamar an yanka shinkafa yanzu an bar shi ya kai sati 2 sai kaga ya fara tsirowa da kansa. Gida, wannan da ka ɗauke. Kowane sau ɗaya in ka ɗauka ka saka wuta, Allah zai baka kuɗi ne ba adadi. Na yi wa kaina, yanzu haka ina da shi. Allah ya sa mu dace. Koma baya kaɗan. Har baya can. Yawwa. Sai ka dawo. In Allah da ka gan shi mai gida? Amma yau da daddare zan ƙarasar don wasu za su dame ni a waya. In Allah da zan ƙarasar insha Allah. Yanzu muna jeji.